Alhamdulillah, alhamdulillah, ku saurara mu ji labari mai daɗi ni da ku ga dukkanin wani ɗan Najeriya. Sako ne mai muhimmanci. Ku je saurari labarin mu ji tare ni da ku. Allah ya samu dace.
Abin alkhairi ya same mu. A yadda nake baku labari a yanzu yanzun nan, babban kotu da ke cikin tarayyar Abuja, ma'ana Federal High Court, ta wanke Abba Kyari akan zargin da jami'an NDLEA suke masa na tuhume-tuhume da suka ɗora masa na allegation ƙwaya 23 akan laifukan almundahana da wasu abubuwa da suke tuhumansa. Kotu ta wanke shi, ta ce kuma ta yi Allah wadai da sharrin da NDLEA suka yi wa Abba Kyari, duba da irin gudunmawan da ya ba wa ƙasa a matsayin shi na jami'in da har yau ba mu da irin shi a Najeriya. Yau muna cikin farin ciki, yau muna cikin farin ciki, yau muna cikin farin ciki. Kotu ta wanke Abba Kyari akan laifuka da NDLEA suke ma tuhumar da NDLEA suke masa ƙwaya 23. Yau kotu ta wanke shi, ta ce wannan laifuka da ake tuhuman shi da su ƙarya ne, ƙazafi ne, sharri ne, ƙage ne. Gaskiya jama'a, yau muna cikin farin ciki. Ku bi ni zuwa anjima in ba ku cikakken labarin abubuwan da ya faru.